Gwamna dama ka san mun san juna, duka dai waɗanda muke cikin wannan harka mun san juna. Domin dama can gindinmu ɗaya a jam'iyyar PDP. To saboda haka gwamna da muka karɓe shi, kamar yadda na yi bayani yadda ɗabi'ar wannan jam'iyya take, kuma babu wanda ya fi ni sanin ɗabi'ar jam'iyya tunda ni na yi shugabancinta. To saboda haka gwamna shine shugaba a wannan jam'iyya. Ka san irin wannan al'amari na kace na ce idan sababbin mutane suka shigo siyasa, to 'yan bani na iya, 'yan shan kai, 'yan awon igiya, to ka san su ne a gaba. To saboda dama mun saba da irin wannan, kuma ba wai sabon abu ba ne a siyasa. To amma muhimmin abu shine a san yadda za a yi maganinsa tun kafin ya faru. Saboda haka shi ya sa muka yi magana guda biyu manya-manya kan shigowar shi gwamna. Gwamna dama ka san mun san juna, duka dai waɗanda muke cikin wannan harka mun san juna. Domin dama can gindinmu ɗaya a jam'iyyar PDP. To saboda haka gwamna da muka karɓe shi, kamar yadda na yi bayani yadda ɗabi'ar wannan jam'iyya take, kuma babu wanda ya fi ni sanin ɗabi'ar jam'iyya tunda ni na yi shugabancinta. To saboda haka gwamna shine shugaba a wannan jam'iyya. Abun nan da ake cewa leader, to gwamna shine leader na jam'iyya. Kuma haka al'adar jam'iyyar APC take. Kuma mu mun yarda da wannan domin da mu aka zartar da wannan ƙuduri akan waɗansu gwamnonin tun ma kafin wannan gwamna ya shigo wannan jam'iyya tamu. Sannan magana ta biyu, tunda so muke haɗa kai a ci zaɓe. Kuma ni na yi mataimakin gwamna har shekara 8. Na zo na yi gwamna karo na ɗaya, na zo na ci zaɓe karo na biyu ba tare da an rarrabe ba. To saboda haka ai ka ga yadda ni Allah ya taimake ni na shekarar 8 ina mulkin jihar Kano. Haka nake fata duk wanda ya kama gwamnan jihar Kano, Allah ya ba shi dama shi ma shekara 8. Wannan shine wato tunani nagari domin.